Kuskure na guda biyu ina so. Da cewa ne da na tashi ansawa, na kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa, kila shine nan ne kuskure yake. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, da haka na ce ga abin da suka ce, ko na ja baki ne shiru, da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To ka ji inda kuskure na yake. Da na ce ga mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko da haka na ce, da ba a yi wannan hayaniyar ba. To, na biyu kuma na yi amfani kila da mustalah ɗin da ba shi aka fi sabawa da shi. To amma shi abin da yake faruwa, aka ce azzawajul mu'aqqat, to istilahi ne akan abubuwa uku. Istilahi ne akan abubuwa uku. Ko auren mut'a, ko auren aure bi niyyati talaq, ko nikahul muhallil. Ina fata an fahimta. Istilahi ne akan ɗayan ukun nan. Idan ka zo kai ma magana, kana magana, malamai kuma sukan ce wai la mushahata fil istilah, saboda haka istilahi ba matsala ba ne inda an riga an fahimci me ake magana akai. Ko kana magana sai ka cire wanda ba shi kake nufi ba, kace ba kaza ba, dan shi kenan istilahin ya zama ya sauka akan abin da ya ragun kenan. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan almajiran ilimi, ba wani iskali cikinsa, bai kamata ya zama da iskali. Ina fata an fahimta. Ba kaza ba, ba wanda banda wannan, to ya rage kaga ko wannan ko wancan. Shi kuma nikahul muhallil ba a maganarsa shi ma, saboda ai ana maganar mutum ne ya je wata ƙasa, ba ana maganar wani ka sami wasu da auren su ne kana son ka halatta musu. Ana maganar ka je wata ƙasa ne ka sami kanka a wani yanayi kaza kaza da sauransu. To ga abin da wasu malamai suka ce, ko a ce mafi yawan malamai suka ce a cikin wannan yanayi. To haka wannan bai kamata maganar istilahi ya zama wani abin damuwa ba. Bai kamata ya zama abin damuwa ba. Duk da dai wancan ka'idan a cikin uqud ne, amma a nan din ma tana da waje ko balle ma uqud din sun fi ba da misalin ta a cikin wajen daura aure. Al-ibratu fil uqudi bil maqasid wal ma'ani la bil alfazi wal mabani, muna yawan faɗin ta. So ko a aure ne kace ma mutum, na baka kyautan ƴata wancan akan sadaki ₦500,000. Wannan cewa akan sadaki ₦500,000 ɗin a wajen jamhurin malamai ya barrara wancan mustala na cewa na ba da kyauta. Watan tun daga wata ƙarina da take nuna aurarwa ne shine ambatan sadaki. To ya nuna wancan kalman kyauta ɗin bai canza komai a cikin siga, duk da siga ba ibada ce. Ko? Aure akadi ne, amma siga ai tu'abbad ila Allah bihi ko? Biha. Amma tun daga wata ƙarina da za ta nuna abin da ake nufi. To, kamar yadda na ce, mutanen da suke ta maganganu a kai kashi uku. Wasu jahilci, jahilci kuma yana da uzurinsa. Jahili yana da uzurin saboda shi jahili ne. Wasu kuma suna gani a irin nasu ijtihadin gira ce ga addini, suna ganin wannan buɗe wata ƙofa ce da za ta iya zama ɓarna. Saboda haka, saboda kishin su da addini, suka yi iya ƙoƙari su ga cewa sun rufe wannan ƙofa. Allah ya ba su ladan niyyarsu. Akwai kuma mata bayan Allah, ƴan iyayenmu, suna da gaskiya kuma. Sai to yanzu wannan idan aka buɗe wannan ƙofan, ai cutan shi na da yawa. A shikenan, saboda haka su a wajen suka wani mijin dole ya haƙuri kawai. Yanda su ma suke haƙuri in ya bar su a gida ya tafi, shi ma ya haƙuri kawai. To a'a, ni haƙurin da na fi roƙo su bar shi ya ƙara aure. Su yi haƙuri su bar shi ya ƙara aure. Dan Allah ya Wata ta tafiya, in zai tafiya ya tafiya da ita, ko ba haka ba? Dan Allah sai haƙuri su bar shi ya auri matar tafiye-tafiye, tunda su ka san in mutum yana da mata ɗaya, yawanci masu mata ɗaya ne suka san wannan matsalar. In mutum yana da mata ɗaya, matsalar ta wallahi zai iya shirya tafiya da ita, a yi visa, a yanki ticket, kai a kama hanyar airport, ta ce ta tuna da birthday ɗin ɗan ƙawarta, ita ba za ta ba. An fahimce ni?
To, jama'a, wannan ita ce maganar da Professor Ibrahim Makari ya yi dangane da cece-kucen da aka yi. To, amma dai kafin nan wasu maganganu na da mulahaza ne akan abu biyu da ya faɗa. So, ina son ɗan sa magana shi ta farko ɗin nan, ku ɗan ji ta kafin ce wani abu tukunna.
Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa mana za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to Allah ku ba mutu'a ba, mu'akkat. Kace ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi ku auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko?
To, wannan shine maganar shi ta farko. A taƙaice dai a nan abin da nake so mai da hankali shine maganganunsa guda biyu zuwa uku. Na farko, maganar da ya fara ta farko, yake cewa ai da mun ci da ya manta ne a cikin jawabinsa da ya ambaci Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, da ba ka wannan sabanan ba, da ba a yi wannan hayaniyar ba. Abin da shi Makari yake so ya nuna mana shine mun fi girmama maganganun Ibn Taymiyyah akan na kowa. A'a, hasali wannan tuhumar yana komawa zuwa kanku ne, domin yanzu ni zan iya zuwa in ɗauko maka maganganun Ibn Taymiyyah wanda malaman sunna ba su wafaka masa akai ba, amma kai na tabbata duk malaman ku na ɗariƙa kakaf ɗinku, ban cire wa kowa hula ba, babu mutum ɗaya da zai iya cewa ga kuskuren Shehu Ibrahim Inyass nan yayi kuskure ba za a ɗau maganar shi ba, ko ga kuskuren Shehu Tijjani nan yayi kuskure ba za a ɗau maganarsa ba. Ba ku yarda cewa suna kuskure ba. Idan kuma kun yarda cewa kuna kuskure, ku kawo min a ƙauli ɗaya na Shehu Ibrahim wanda ku ba kwa tare da shi a kansa. Ka kawo min ƙauli ɗaya na Shehu Tijjani wanda kai baka tare da shi a kansa. Ai ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi in ba manzo Allah ba. Amma mu za mu iya kawo maka aqwal ma ba ƙauli ba na Ibn Taymiyyah wanda malaman sunna ba su wafaka masa ba kuma suka ɗauke ta a matsayin kuskure. Ba ma Ibn Taymiyyah ba, duk wani malamin sunna. Dan mu muna kan wancan maganar da Imam Malik ya ce kowane irin mutum ana masa martani, sai wannan mai kabarin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa zai iya yi a yi masa, amma annabi ne ba za a yi masa ba. Shi kanshi Shehu Tijjanin ai lokacin da ya tashi magana ya ce iza samitum anni, idan ko menene, idan kuka ji wani magana daga wani magana wanda yake nawa, ya ce fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da mizani na shari'a. Amma ai ba ku yi. Ban taɓa ganin wani malami ya wato ya ci gyaran ya ce ga maganganun da Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim wanda yake kuskure ne ba. Magana da yake na magana na biyu, shi Makari da dama yana ɗauko mas'alar da yake ganin kaman wani gwaninta ne ko kuma a'a wani sabon ilimi ne wanda mutane ba su san shi ba. Wannan mas'alar mutane da dama sun san shi, amma ana duba menene don me. Abdullahi Gwandu yana faɗa a cikin baitinsa yana cewa qad qila tuhdasu li aqwamin aqdiyatun bi qadri ma ahdathu khuzzaka mizana. Ana kirkiran wa mutane hukunci gurgudan abin da suka kirkiro kansu. Yanzu nan ina da maganganu matsaloli na mata da yawa da mazajensu suke tafiya, wallahi ba sa iya gamsar da matan nasu na gida. To kuma ka zo ka ce a yana iya aure a can. To kaga akwai wanda wallahi matarsa da yake da ita da gida bai iya gamsar da ita, amma haka zai je karo aure. A haka zai je karo aure. A asali yadda ya zo kamar a cikin Fathul Jawad ga ta nan, ya ce duk idan mutum zai tafiya, asali abin da ake buƙata ba auren mu'akkat ba ne. A wuri abin da ake buƙata aka ce a yi ƙuri'a tsakanin matanka da wanda za ka tafi da ita. Idan matan naka suna da yawa, ka yi ƙuri'a.
Amma alhamdulillah, daga ƙarshe ai ka gyara maganar ka da kace kawai su matan su riƙa bari mazajen su suna ƙara aure, sai ya zamana cewa idan zai tafiya zai samu. Ka kawo batun maganar ƙuri'a, dan manzo Allah idan zai tafiya ƙuri'a yake tsakanin matansa, ya zaɓi wacce zai tafiyar da ita. Me ƙuri'a? Shine a zaɓi, kamar rubuta a takarda in sa tafiya zaman gida, tafiya zaman gida, sai in watsa takardan, duk wanda ta zaɓi tafiya a ciki to da ita za ta tafi. Wannan fa ita ce ƙuri'a, ita ce asali, ba batun maganar ka halatta wa mutane abubuwan da da dama yanzu a ƙasan nan wani ma yana zaune a ƙasan nan fa da dama yanzu ba shi da Professor masu Sokoto yana cewa wata yarinya ta gama secondary school shekara 15 bata samu aure ba, wani ya zo yana yaudaranta da fatawan makarwa zai za su yi auren mu'akkat da ita. Ai daga cikin abin da muka kalubalance ku shine ku za ku yadda a auren mu'akkad da 'ya'yanku? Idan har ba za ku yadda a da 'ya'yanku ba, kun ji haushi saboda na ce shi professor bai yar shi, to me yasa za ku yadda wa 'ya'yan wasu? Idan ba za ka so a yi mutu'a da 'yarka ba, me yasa za ka yadda wa 'ya'yan wasu? Sannan ita wanda aka yi wannan auren da ita, me matsayinta? Ta zama bazawara kenan, zaurawan za su ƙara yawa kenan. To ya fi kyau a mai da hankali wajen kula da abin da ya shafi wa yadda maza za su sauke haƙƙin matansu da yadda ake wulaƙanta haƙƙin aure a yau, fiye da wayannan fatoyin da ake bayar wanda za su ruguza al'umma. Mas'alan nan fa ta auren nan ba wai fa kafi kowa sanin su ba ne. Yanzu akwai auren sirriya, akwai auren nahariya, wanda duk malamai sun ittifaki matsala ce wanda yake hiya haifarwa, suka kawo shi a matsayin abu ne wanda bai halatta ba. Yanzu ka zo kana magana cewa ai da Ibn Taymiyyah ta ambata da kowa ya sallama maka. Ibn Taymiyyah akwai maganganunsa da yawa mai yarda da shi ba. Nasiruddin Albani akwai maganganunsa da yawa da ba a yarda da shi ba. Saboda me? Muna auna maganganun kowane malami da magana Allah da manzonsa. Tun daga abin da annabi asali, in kana da mata biyu ko uku za ka yi ƙuri'a tsakaninsu, mu tsaya akan wannan maganar. Kuma sannan maganar da ka kawo halaccinsa ba tare da ka kawo maganganun malamai cewa akwai malamai jamhuri da dama da ba suke ganin cewa bai halatta ba, sai ka yanke hukunci kamar kaulin wahida. Abin da fa kai kenan, kai ka ɗauka ijma'i ne. Sannan sometimes kakan ce magana ijma'i ne kuma ba ijma'i ba ne. Sai in rasa sometimes, a'a baka fahimci ijma'i ba ne, a'a son zuciya ne, sai in rasa maganganu za ga ya ɗauko, amma sai ka ji ya ce ijma'i, malamai sun yi ijma'i, ya ce akwai malaman sunnan da sun yarda da auren mutuwa, amma bai kawo ɗaya ba. Kaga wannan magana ce wanda yake akwai wannan a cikin sa. So saboda haka wannan na kawo maka shine saboda mu koma, in dai ka janye fatawarka to ka tsaya akan manufar da asalin shari'a. Wannan janye fatawar yayi da wayo, amma dai abin da muke so mutane su duba, su duba maslaha ta yadda al'umma yanzu suka maida mata suka zama kayan haja, ba a kulawa da haƙoƙinsu yadda ya kamata. Ga zaurawa sun mana yawa, shikenan sai a zo a ƙara buɗe ƙofofin da za a sake zuba zaurawa. Yarinya kawai ta aure na wata ɗaya, kuma zai akwai yaudara ma da ha'inci a ciki. Shine duk namiji mutum uba yana murna aishi ta yi aure, uwa tana murna yarsa ta yi aure, ko bayan wata ɗaya sako ta. Da Allah akwai mutunta a cikin nan? Wannan koyawa mutane yaudara ne. Da haka wannan maganganun, ko da akwai malaman da suke ganin halaccinsa, babu maslaha a cikinsa a wannan zamanin namu. Kuma ko da ma akwai maslaha, sai dai zama maslahar a wasu gurare, ba a dukkanin gurare da kake so kai hukunci ka ba da fatawar haka a social media yadda mutane suka lalace yanzu. Wannan shine ƙarin jawabi na akan maganganun da yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.